بسم الله الرحمن الرحيم.
Abinda ake so ka zama mai hankali da lura, shi ke ba kaza ruwa da marka. Haka ake, sai kurin ka lura da abu. Yanzu a cikin iyayen mu da suka wuce, wanda mun rayu da su a nan Kano, akwai mutumin da na sani idan damuna ta faɗi sai daina zuwa kasuwa. Zai zauna idan aka yi ruwa tun daga inda gidansa yake, gidansa yana can wajen gidan madaki, amma tun daga nan har abin da ya kawo dirimin iya, wallahi ya san kowa, ya san gidan da ba sai an ce ba, kawai aka kai musu tsaba ya isa, sai kawai su ga an kai musu. Ya san gidan da sai an kai musu tsabar kuma tare da itace, ya san gidan da sai an kai tsaba da itace tare da kuma kayan cefane. Haka yake, in kaga ya fita kasuwa sai ya tabbatar an fara mutuwar tuji, sannan sai fita kasuwa. Irin wannan watan na azumi kuma daman canjin kuɗi ke sile biyar biyar da yan sile goma goma, zai tara su duk. Duk yaro matashi in yi sallah raka'a biyu to zai ɗauko sile 10 ya bashi, duk wanda i zai bashi. In ka zauna aka gama asham daman zai baka sile goma goma adadin sallah asham. Yace saboda kuɗin mu mu tarbiyyanta da 'ya'yan musulmi a kansa sabu da sallah. Allah ji kansa. To haka suka dinga wannan. To saboda haka ba ta hasusi, ba sai ka bincika kawai da kai la'akari da yadda rayuwar mutane take, kawai ka kalli mutum kurin ka gane shikenan. Shi yasa masu karatu da yawa sukan ce yanzu ba karatu ake ba, saboda ba karatun ganewa ba ne, karatu ne na fassara. Amma irin wayancan iyayen namu ko tafiya kake suka ji motsin tafiya ka ba su ganka ba, sai ka sani a cikin kwanciyar hankali kake ko tashin hankali, tafiyar ka kawai. Ko ba su ganta ba ma takawa ka kawai in suka ji sai sun gane kana cikin wani hali. In ta kai sai a ce a kirawo ka, wane ne ke damun ka? Sai ka gama kewaye ce Allah akwai, kuma sai ka faɗa, sai daga jin takun ka an sani. Amma mutumin yau ne yake faɗa wayan za ke karatu na bambaki in baka fassara, amma ba karatun ganewa ba. Ya ce su tafi su neme shi, sai ce wala ta yi asumin rauhin lahi, kar ku ɗeba ƙauna daga wato rauhu na Ubangiji, wato rahamar Ubangiji. Innahu la ya'asu min rauhi lahi illa alqaumul kafirun. Ba wanda yake ɗeba ƙauna daga rahamar Allah sai al'umma da suke kafirai, wanda bai san Allah da sufofinsa ba da yanda yake yi, su suke ɗeba ƙauna. Saboda ka ya asu ba a yarda da shi. Shi yasa ake cewa la ta ya'asu min rauhihi wal ya'isuna al-kafara la ta'amanu min makrihi wal aminuna al-fajara ma bayna khawfin wa raja takunu nafsun barara. Dan adam kar ka ɗeba ƙauna daga rahamar Ubangiji, masu ɗeba ƙauna daga rahamar Ubangiji wannan wato kafirai ne. Amma la ta'amanu min makari, kar kuma ka amince wa makarin Ubangiji, ka ɗauka ba abin da zai same ka, kai saki jikinka, kai sake dafa'a. Su ko masu amince wa makarin Ubangiji su kuma fajirai ne. Sai ce ma baina khawfin waraja takunu nafsun barara. In ka zama tsakanin khawfi waraja, tsoro da kuma ƙauna, to shine zaka kuɓuta. Sai ka zama kamar tsuntsu. Duk tsuntsun da ka gani a sama da fuka-fukin dama da hagu daidai suke. In fuka-fukin dama aka cire gashin ba zai iya tashi ba, in aka cire na hagu na dama ko zai tashi ba. In ka gan shi a tsaye a sama to fuka-fuki biyu ne. Duk musulmi sai yana da wannan fuka-fuki biyun zai gamu da Allah lafiya. Yana jin tsoron makarin Ubangiji kuma yana kwaɗayin rahamar Ubangiji. To wannan ake yi. Sai dai in rashin lafiya ta zo, to kuma nan ake rinjayar da ɗaya akan ɗaya. Duk wanda ba shi da lafiya to ya aje tsoron kurin gefe ɗaya, kawai rauhul lahin kawai zai saka, ƙaunar rahamar kawai ta zai sa a gabansa, zai cire tsoron. Domin in ya saka tsoron yana jin tsoron haɗuwa da Allah, to shi ma Ubangiji kari Allahu liqa'ahu, Allah zai ce ba san haɗuwa da shi. To daga wannan ne wataƙila ka ce in dai kari Allahu liqa'ahu, to in ya mutu haka Allah ya mutu ya shekara miliyoyi a wuta. Domin zai shiga cikin kalla innahum an rabbihim yawma izil lamahjubun, Allah zai masa shamaki. To da aka ba a san wannan, da an ga alamar wani abu yana jin alamar mutuwa, to ya maza ya sa rai Allah ji kansa zai. To da yana ta fatan samun rahama, shi zo baya jin tsoron mutuwa, shikenan. Amma da ya zama yana jin tsoro, to matsala ta faru. Ita kuma jin tsoron da abin da yake samun mutum a nan gurin, an ce hirsu ne, kwaɗayi shi ke samun na duniya. Ko mutum yana da wata matarsa da yake mututuwar santa, Da ya ji alama zai mutu sai kama bakin ciki, baya so ya tafi ya rabu da ita, ko yana da 'ya'ya wanda baya son ya tafi ya rabu da su, ko yana da duke da baya son ya mutu ya batta. To in ya shiga damuwa akan wannan zai samu hujubu, sai a tsare shi. To in ya samu wannan an shiga matsala kuma. Sai kuma illa wacce tafi kowace shine mutum ya yi itikadin shubha, ya kudura wani abu sabanin abin da Annabi alaihi salam zo da shi ya raye a kai. To wannan shi kuma haɗarinsa babba ne, sai ya mutuwar da ba zai cika da imani ba ma. Da ya kudura wannan, in ya zo mutuwa za a buɗe masa wato shamaki ne, fa shauna an ka gida aka ko basurkar yau mahadi, duk abin da yake ɓoye sai gani, zai ga sallarsa a fili kamar mutum, zai ga alwalarsa, zai ga azumin, zai ga komai. Wannan kudirin da yayi zai gan shi baki kira, sai a ce masa ba daidai ba ne. To in yi firgice ga fuskar mala'ikan ɗaukar rai, sai ya ɗauka Allah ɗaya ma kuskure ne, yana ƙudura wani mutu ya mutu har abada bai shiga aljanna ba. To shi zake gudun mutum ya ƙudura mugun abu a cikin zuciyarsa, saboda yana cutatar da shi yayin mutuwa. Allah ya kiyaye mu. Sai na 28, Allah ya ce falan ma da kalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu masana wa ahlana durru wa ji'na bi bida'atin muzjatin fa awfi lana al-kayla wa tasaddaqa alaina inna Allaha yajzil mutasaddiqin. Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahiluna? Qalu a innaka la anta Yusuf? Qala ana Yusuf hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudi'u ajra al-muhsinin. Qala saraka Allahu alaina wa in kunna la khadi'in. Qala la tasriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Idhhabu bi qamisi hadha wa alquhu ala wajhi abi yati basira wa tuni bi ahlikum ajma'in. Alhamdulillah. Allah ya ce falamma dakalu alaihi, bayan sun koma wajen mahaifinsu, dan uwan ya zauna ya ce su tafi, suka je sai ga masa ya ce ku koma ku je ku nemo Yusuf da dan uwansa a cikin rahamar Allah. To sai suka dawo Misiran dai, suna zuwa suka ce ya ayyuhal azizu masana wa ahlana dur, wahala da yunwa da rashi da kunci ya same mu da mu da iyalinmu. Waji ina bi bida'atin muzjatin, mun zo maka da kuɗi silmiyayyu wanda suka silmiye, wanda duk wanda izo ya gansu zai ga yan jabu ne ba zai karɓa ba, dan ba mu da wani sai su. Fa aufi lana alkayla, kai wa Allah ka karɓi wannan, ka cika mana abin da muka zo nema, wata saddaq alaina, ka kuma yi mana sadaka. A nan gurin ba wai suna nufin wato a ba su sadakar abincin ba, don ba za su karɓa ba. A'a, a karɓi kuɗin nasu a haka, a yadda a ba su, kuma a ba su ɗan uwansu a ƙyale. Sarki ce to mun yafe masa, ya tafi. Inna Allaha yajzil mutasaddiqina, Allah yana saka masu sadaka. Ba su ce da shi Allah ya saka maka ba, saboda ba su sani ba yana da musulunci ko ba shi da shi. Tunda ba su aka ba sai ba sai suka yi abin da suka sani na fili. Inna Allah yajzil mutasaddiqina, duk wanda ya sadaka Allah na saka masa. An ce ita kalmar sadaka, duk abin alheri da dan adam ya zuwa wani sunansa sadaka. Amma da aka takaita ta akan samun ladan lahira, wannan urfin ne shari'i, shari'a ce ta tsaye da shi. Ana ma a harshen larabci ba iya nan yake sa ba. Duk alherin zaka yi wani shi ake kira sadaka. Amma shari'a ce ta ajiye abin da zaka yi kake son Allah ya ninka maka ya ajiye maka sai a lahira ka shiga inuwarsa gobe alkiyama, to shari'a ce ta ajiye wani, ita ce sadaka. Zaka suka amfani da wannan kalmar inna Allah yajzil mutasaddiqin. To da aka yi wannan, to aka ce sai suka kuma karanta masa wasiƙar mahaifinsu. Sai ce a gaya masa min Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim ila aziz Misr inna ahlu baitin la nasriqu wa la nalidu sariqan. Haka ya ce a ce masa daga Yaqubu dan Ishaq dan Ibrahimu Khalilullah, ya ce mu Ahlul Baiti ne, ba ma sata ba ma yi wa Barau, amma sarki ka kama min da ka ce maka sata, ya ce ka sake shi lokacin takardata ta zo gurin kwaman ka kaki, zan maka addu'a in na yi ta sai ta taɓa jikanka na bakwai. To tabbas ka ce in na yi daga kanka sai ta kai jikanka na fanawa na bakwai da ɗansa da ɗan ɗansa da ɗan ɗansa da ɗan ɗansa, sauran kuma za ta bi su ila mulki ya mutum, wannan ya baka tabbas, amma za ta bi sauran. Ai sake jin tsoron addu'ar wato mutanen kirki. An ce annabi in yi addu'a sai ta shekara 10,000, in mursali ne sai ta shekara 20,000.
Bata sane ba a guri wata in suka yi ta Annabi Ibrahim alaihi salam, ai ga duba inda take, wadda iwa Maka, wadda iwa musulunci, gashi shine musuluncin ake ciki. To haka ake tsoro, haka mutanen kirki su ma ake jin tsoron mutum ya yi addu'a mummuna, in ta dinga tafiya ta dinga bin zuri'a kenan, tana lalatawa, shi yasa ake jin tsoron yinta. An ce Sheikh Usman ibn Fodi ya taɓa jarraba Sheikh Abdullahi akan Maqamatul Hariri, maqama 50. Sai ce masa, me zaka faɗa? So da ya ga ya tumbatsa ilimi, ce me zaka ce akan Maqamatul Hariri? Sai ce zan ina cewa an yi ɓata tawada, tawada kurin ya ɓata. Sai ce kai da kanka zaka faɗi wannan? Ya ce dattijo ne fa Hariri, ka tuna lokacin da zai littafin a wajen muƙaddima ya ce wa a atasimu mimman yasimu. Wannan kalmar har yau tana nan, wallahi duk wanda taɓa masa littafi sai ta tsarga shi. Shi yasa mafi yawan mutane suke lalacewa, suka duba wani mutum ya rubutu sai su hau kansu ta zagi, ya riga ya kai karar su gurin Allah, kuma addu'o'in su ba ta kaucewa, tana nan suna sai ga mutum ya gama ya lalace, ya game da wata rashin lafiya wadda za ka rasa kanta ko zuri'arsa ta lalace su fanɗari a rasa yadda za a yi da su. To irinsa ne haka ya ce wa a tasimu man yasimu, ina neman tsari a gurin Ubangiji daga wanda zai ɓata min aiki. Sai ce addu'ar a tsaye take kamar ƙarfi. Sai shi Abdullahi ya ce na tuba, kai ma Shehu da na faɗa a gabanka ina neman afuwa, shi ma kuna neman afuwa na jinyi. To haka ya ce zai masa, yana jin wannan sai ce me ya zafi, hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi, kun tuna abin da kuka yi wa Yusuf da ɗan uwansa, iz antum jahiluna, lokacin da kuka jahilci irin yanda Yusuf zai dawo gaba, wato rayuwarsa ta gaba da yanda Yusuf zai zama, kun jahilci wannan. Duk kuka ɗauki matakai da sai kun hana, tunda ya ce mafarki, wato na ga rana da wata da taurari 11 li sajidina, tun daga nan kuke ɗaukan matakin da haka ba za ta faru ba. Kun tuna wannan? Lokacin da kuka karɓo shi wajen babansa, kuka ce masa riga da wane ya ce masa kaza, wane ya ce masa kaza, don kuka jefa shi lokacin da Samaida ya tsinto shi kuka saye da shi. A'a, to sun tabbatar duk duniya ba wanda ya sai wannan sai su kaɗai, sai kuma Yusuf da aka yi. Zaka sai Yahuza ya ce a innaka la'anta Yusuf, shin kai ne Yusuf din ne? Kala ana Yusuf wa haza akhi. Magana ta kare ba mazancen amun addu'a, ni ne Yusuf, wannan kuma dan uwana ne. Karman Allahu alaina, Allah ya mana baiwa ta ya sake haɗa mu, kuma ya girmama mu, kuma ya kyautata mana, kuma ya kuɓutar da mu daga sharrin. Sai ce innahu man yattaqi wa yasbir. Duk surar gaba ɗaya abin da aka yi magana iya nan take so gaba ɗayanta. Ki za ga na ɗan fara hawaye haka saboda duk saƙon yana cikin nan. Innahu man yattaqi wa yasbir, wanda duk ya ji tsoron Allah fi sirri wal alaniya, ya aikata awamiru wacce na ban nawahi, shine taqwa. Sannan wa yasbir ala da'atin lahi wa alal makarihi, ya haƙuri. To fa inna Allah la yudi'u ajral musinina. Nan kuma zakarar zahira fi muhallil idmar, kama ana a ka'ida cewa za a yi fa inna Allah la yudi'u ajrahu, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajrahu. Sai Allah ce fa inna Allah la yudi'u ajral musinina, dan a nuna cewa ihsani shine arqal maqamati gaba ɗaya da ake samu. To suwaye masu shi? Shi masu takawa da sabr. In ba wannan babu ihsani. Waɗannan biyun su ne ihsani, shine arqal maqamati da ɗan adam yake iya kaiwa gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kai maqamul ihsan shine anta abu da Allah ka annaka tarahu, alal maqamati kenan. To wannan Ubangiji ya faɗa aka yace man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudiyu ajral muslimina. Duk saƙon da sura take so ta nuna mana wannan bi ne rak, tsoron Allah da yin haƙuri. Jarrabawa ce Allah ya yi wa mutum biyu. Shi yasa Allah a ƙarshe yake cewa da ya zo ƙarshen surar sai yake faɗar cewa laƙar kana fi ƙasasihim me ibratul li ulil albab ma kana hadisan yuftara. Wannan kissar, qissatul muhtara, as-safwal muhtara, mutanen da Allah da kansa ya ce innahum laminal mustafain al akhyar, a kansa ake magana.
Su ne wanda aka yi wa jarrabawa tun daga ranar farko har aka ƙara jarraba ba inda suka faɗi. Annabi Yusuf alaihi salam tun daga ran da mihina ta same shi har ran da izo ya haɗu da 'yan uwansa mahaifinsa da bai faɗi ba. Annabi Yaqubu alaihi salam bai faɗi ba. To shine taqawa kuma shine haƙuri.
بسم الله الرحمن الرحيم.